Sunana Jagora a cikin Bana Bakwai. Jagora wani mutum ne wadda yake da kafiya akan duk ra'ayin da mai gidansa ya ɗaura shi a kai, sannan kuma duk umarnin da mai gidansa ya bashi zai bi ta kowace hanya ya tabbatar yaran da suke aiki a ƙarƙashinsa sun tabbatar da abin da ya ce a yi yadda aka ce a yi, ba tare da ya duba wanne dameji abin zai kawo wa al'umma, wannan baya cikin littafinsa. Wannan shine karo na ƙarshe da zan sake wa ɗayanku kashedi. Karo na gaba horo ne mai tsanani. Kana motsawa ka san abin da zan aikata wallahi. Ban ɗauki police station tamkar gidanmu ba. Na ɗauke shi kamar bola mai juji wajen zubar da shara. Gaskiya sin ɗin da na fi so shine sin ɗin da wani daga cikin wanda suke aiki a ƙarƙashina ya bijire mun kai tsaye, wanda ni da shi muka yi kusan fito na fito, saboda na fuskanci na nema ya juyar da ra'ayin yaran ya kwaɓe su daga cikin abubuwan da muka karantar da su. Aikin ku na gaba babban aiki ne, daga kansa ma za ku tafi hutu. Bala, kai za ka jagoranci wannan operation.
Ba wannan zancen.
Bala, ni kake gaya wa haka? A cikin hayyacin kake ko dai ka fara shan burkutu ne?
Kai Bala, me dalilin ka da zaka ce ba za mu yi wannan aikin ba?
Ya kamata mu dawo hayyacinmu. Ya kamata mu gane cewa wannan kisan da ake sa muna yi, muna kashe mutane babu gaira babu dalili, ana cewa kuma aikin Allah ne. A ina aikin Allah yake?
Ƙarya yake, ba shi da wani hujja. Kawai dai yana jin haushi ne da an harbe ta.
Bala, dan baka daina wannan maganar da kake yi ba, zan sa bindigan nan in fasa kwakwalwarka. To, aiki dai da wannan daraktan kusan Mansur ma dai ba shine na farko a wajena ba. Na san yanayin tsarin aikinsa, amma gaskiya Bana Bakwai wani abu ne daban, saboda yanayin labarin ne ba zai bar daraktan ya zama yadda yake ba. Shi kansa daraktan sai ya zama wani mutum daban kafin a samu Bana Bakwai. Shi yasa nake ganin Bana Bakwai kamar wani abu daban. To gaskiya na ji daɗi sosai, na samu walwala saboda aiki ne da aka yi shi a kan ƙa'ida, sannan kuma kowa ana ba shi kulawa yadda ya kamata. So aiki dai mun yi shi lafiya, mun gama lafiya, kuma na ji daɗin mu'amala da kowa, babu wani matsala da aka samu. Sai dai yanayin aiki kamar Bana Bakwai abu ne wanda ba zai tafi, ba zai yi laushi yadda mutane ke tsammani ba, saboda fim ne mai ƙarfi gaskiya. Saƙon da yake ciki saƙo ne mai ƙarfi, kuma ba guda ɗaya ma, saƙonni ne a ciki. Amma mafi rinjaye daga ciki shine yadda mutane suke amfani da damar da suke da ita, ko kuma su yi amfani da raunin da mutum yake da shi, su ɗaura shi akan hanya mara kyau tare da nuna masa cewa ai hanya ce mai kyau aka ɗaura shi akai. Wani shine saƙon da ya fi ƙarfi a ciki. Sannan kuma yana nuna mutane cewa wani lokaci a wajen neman abin da kake so a ranka, in baka yi taka tsantsan ba, zai kai ka ga hanyar da zaka dawo kana da ka sani ko da ka samu abin da kake so ɗin kuwa.